أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa wa'inda suke saurare na da kuma kallona a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 24 ga watan Almuharram, hijirar babba ɗan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda shi ya daidai da 13 ga watan tara shekara 2020, inda muke gabatar muku da darasi cikin littafin wato Muhabbatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ta'azimuhu. A kafin mu shiga cikin littafin Muhabbatin Nabi, san Annabi da kuma girmama shi, wannan ita ce halka ta 22. Ina ganin haka ne ko Ali? Halka ta 22. Gobe insha Allah za mu fara komawa karatu na Hukubatun min Tarikh ma bayna wafatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ila maqtal al-Husayn sana 61. Sannan jibi ran Talata za mu koma masallacin Dan Fodiyo, inda muke karanta littafin wato a Alfitnatu fi Hayatul Anbiya was Sahaba na Sheikh Sa'ad Yusuf Abu Aziz insha Allah. To daga nan za mu dudduba yiwuwar komawa karatuttukan mu na magariba zuwa isha'i in Allah ya yarda. A malam ya faɗa ya ci gaba da a'a, ina ganin 22 ne Ali. Anya ban fika gaskiya ba Ali. 22 ne wannan, ko shakka ba na yi. Hifzu hurmati baladi almadinatin nabawiyya, tsare mutuncin garin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake, almadina annabawiyya. Kun ga Madina, kowane birni ana jingina shi zuwa ga mai shi, amma shi wannan garin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kaɗai ake jingina shi, Madinatun Nabawiyya. Ita Madinatun Nabawiyya ɗin nan za mu ga cewa Alfazazi cikin Ishiriniya a gurare daban-daban ko ya haɗa su da Makka ko kuma yi maganan akan abin da ya shafi ita Madinar ita kaɗai. Za mu ga yana cewa: sabauta ila duniya wa dhullubbi la yasbu wa garraka minha salmu batinuha harbu fadarha wa sharrik la yaqirru bika al-garbu biyasriba nuru lin-nubuwati la yakbu tasharaka fi idrakihi at-tarf wal qalbu. Alfazadi ya ce sabauta, ka karkata, ila duniya, zuwa ga duniya, wa zullubbi, duk kuma ma'abucin hankali, la yasbu, bai karkata zuwa ga duniya. Wa zullubbi, duk wani ma'abucin hankali, la yasbu, bai karkata zuwa ga duniya. Wa garraka min hasalmu, sannan zaman lafiya yi ruɗe ka da wannan duniyan wanda baɗinuha, cikin ta, harbu, yaƙi. Sai ya ce to fazarha, wannan duniyar ka batta, wa sharrik, kai gabas, domin shi yana Andalus ne, tana yamma ga Madina ne. La yaqirru bikal garbu, kada zaman yamma i tabbatar da kai. Sai ya ce bi Yasriba nurun, a can Yasriba akwai haske, lin nubuwati, na annabta, wanda la yakbu, baya ainihin wato bucewa. Da haka wannan shine bi Yasriba nurun, a can Yasriba akwai haske na annabta wanda baya ainihin wato bicewa wannan hasken. Da haka yake faɗa cewa akwai hifdhu hurmati baladihi almadinatun nabawiyya, kiyaye wato alfarmar ƙasar garin Madina, ba don komai ba saboda kasancewa ƙasa ce wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ya zaɓi ya zama nan ne inda annabin zai ainihin wato kwanta. Wannan yana daga cikin dalilai, garin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zamanto nan ne zai kwanta. Da haka za mu ga cewa in Kaga gurare da yawa yana yaba fa innaha muhajiruhu, domin nan ne inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi hijira. Nan ne inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi hijira. Kamar yadda za mu ga cewa wani gurin Alfazazi yana faɗa, sai ya ce muhajiruhu haza, wato nan inda Annabi yayi hijira ne, ga kuma inda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine da aka gurare da yawa ya yabi Madina. To amma ku kalla ku gani, wasu masu da'awar san Annabi ƙin garin Madina suke ko ƙin mutanen da ke cikin garin Madina suke yi. Wannan ita ce ɗabi'arsu. Wani gurin yana faɗa yana cewa fadunaka, na riƙa sheka. Fadunaka yana daga cikin af'al min asma'il afla, ma'ana hukus. Sai ce faqsidhu, ka nufaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hawan, wajen so na ɗabi'a, wa mahabbatan, da kuma so dan Allah ya baka lada ta hanyar duk abin da Annabi ya zo da shi daga wajen Allah ka bi. Sai ya ce wa fi taibatin, a can Madina idan ka je, marrik, ka turmaza izare ka hancin ka hisbatan, saboda neman lada a gurin Allah. Wannan kuma cewa mutum ya turmaza hancinsa a kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aiki ne da babu hadisin da Annabi ya karantar da haka, sannan ba a samu magabata suna yin haka ba. Sai ya ce amma wa hasbuka, ya ishe ka, an tas'a, a ce ka yi aiki, ka yi ɗawainiya, limakkata, ka tafi Makkata, ƙurbatan, saboda aikin neman kusanci zuwa ga Allah. Sai ya ce sabiru, akwai dutsen Sabiru, wa Uhudun, akwai Uhudu. Sai ya ce wa'annan guraren da ake samun dutsen Sabiru da dutsen Uhudu, sai ya ce akramul ardi turbatan, ita ce ƙasa mafi girma a wajen Allah. Sai ya ce muhajiruhu haza, nan inda dutsen Uhudu yake, nan ne inda Annabi ya hijira. Wa zalika mab'asu, can inda dutsen Sabiru yake, nan ne inda aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka duk mutumin da ya karanta Alƙur'ani ya duba da kyau, zai ga Allah subhanahu wa ta'ala a Ƙur'ani a gurare da dama yana ishara akan waɗannan guraren da kuma garin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aka haife shi, wanda a nan ya taso, shine garin Makka. Muna da sura a Ƙur'ani guda sukutum, sunanta Suratul Balad. Suratul me? Suratul Balad. Da haka za mu ga a farkonta Allah cewa la uqsimu bi yau bi hadal balad. Wannan laɗin sila ce li ta'qidil qasam, ba wai na fayu ba ne. A kowanne suka ce la uqsimu bi hadal balad, ba sai na rantsi da wannan garin ba saboda girman sa. A'a, la uqsimu bi hadal balad, taqdirin sa uqsimu bi hadal balad, ina rantsuwa da wannan garin na Maka. Shine yuqsimu Allahu ta'ala qasaman mu'akkadan, Allah yana rantsuwa rantsuwa abin ƙarfafawa. Shi yasa a wajensu yana da bambanci da ka ce uqsimu da ka ce la uqsimu. Shine abin da Allah ya faɗa a can, ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama, taqdirinsa shine wa uqsimu bi yawmil qiyama, ina rantsuwa da ranar tashin alkiyama. Da haka Allah yana rantsuwa rantsuwar da take abin ƙarfafawa. Shi yasa aka kawo la wacce ta zama sila ce li ta'kidin nafi ko li ta'kidil qasam. Wannan balad din ita ce allati sharrafaha Allah ta'ala faja'alaha haraman, Allah ya sanya ta harami, wa ja'ala fiha haraman aminan masabatan lin-nas wa amnan. Allah ya sanya ta ta zama harami, amintaccen guri wanda kowa yake so ya ji masama. Wa yaj'alna al-baita masabatan lin-nas. In ka taɓa zuwa Makka, Allah ya kai ka. Wanda bai je ba, Allah ya ba shi ikon zuwa. Kuma kana so ka more, ka fara zuwa umara ne, daga nan sai ka je aikin hajji. Saboda haka Allah ya kawo yanayi, in ka tafi umara Daga nan in ka tafi aikin haji, za ka ga aikin haji ana shan wahala ƙwarar gasken gaske, amma tare da haka za ka ga mutum da ya dawo. Kafin in fara zuwa umara, akwai wani ɗan uwa, Allah ya ƙara masa lafiya, Alhaji Sani Rimi. In na je gidansa sai in ga kunna Saudiya yana ta kallo, sai in ce to ko me abin kallo a nan? Wallahu a'lam. Don ba zuwa gurin kai ba kaga abin da ke gurin, to ba za ka zo in ka ga mutum ya tasa talabishin yana kallon Saudiya, ba za ka san menene dalilin da yasa yake ta kallon Saudiya ba, saboda muhajiruhu hada wa zalika mab'asu. To wannan garin na Makka Allah subhanahu wata'ala ya rantse da shi. Sannan Allah ya ce wa anta hillun bi hadal balad, shine wa anta muqimun fi hadal balad al jalil al qadir, wato kana mai zaunawa a cikin wannan gari babba mai girma, fi halatai hilli wal ihram, a halaye guda biyu, halin lokacin da kai ainihin wato alhil wal ihram. Wa ka'annahu ta'ala ja'ala min asbabi sharafi makkata, kaman Allah ya sanya ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Makka ta samu daraja shine anna Rasulullahi muqimun fiha, saboda annabi yana zaune a cikin ta ne. Kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna cikin garin Makka, shi yasa Allah ya bata wannan daraja, shine wa anta hillum bi hadal balad. Sannan a gaba Allah ya rantse da wa walidin wa ma walad, Allah ya rantse da ɗa da abin da kuma wato mahaifin ya haifa, shine wa yuqsimu ta'ala bi kulli walidin wa kulli mauludin. To da haka za mu ga sura guda muke da ita, Suratul Balad. Suratul Balad ɗin nan kuma kowa ya sani garin da ake nufi ba garin Najeriya ba ne, ko garin Kaduna, ko garin ina, ko Legas, ko in a'a, garin Makka shi kadai ake ainihin wato nufi. Sannan za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala a wani gurin muna da Suratul Tin. Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa shi ma a nan ya ce wattini zaitun. Malamai sun ta saɓani mai ake nufi da attinu, mai ake nufi da kuma azzaitun. Azzaitun mun riga mun sani, wato bishiya ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, tare da cewa malamai suna da saɓani akan menene attinu wa zaitun. To ba tafsiri muke bayan su. Sannan Allah ya ce wa Turu Sinin, Allah ya rantse da dutsen Turu Sinin inda ya yi munajati da Annabi Musa. Sannan ya ƙara faɗa ya ce wa hadal baladil amin. Allah ya ƙara rantsuwa ya ce na rantse da wannan garin na Makka wanda yake amintacce, shine wa hadal baladil amin, ya'ani Makkata alladhi akramahu Allah ta'ala bi an ja'ala fihi awwala baitin lil ibada, ta yadda Allah ya kawo farkon ɗaki ya sa dan ibada, wudi alin nasi, wanda aka sanya ga mutane. To tunda ku kaga Allah madaukakin sarki a can ya saukar da sura sukutun, ya sa mata suna Suratul Balad, ya ce la uqsimu bi hadal balad, da ma'anan ina rantsuwa da wannan garin na Makka. Sannan ya zo ya ce wato wa hadal baladil amin, da wannan garin na Makka wanda yake amintacce. To ka san wannan garin yana da kima, shi yasa duk yadda mutum Allah zai jarrabe shi da kin Makka da Madina, sai dai ya haƙuri, babu yadda zai yi. Inda za ka buɗe Ƙur'ani ka karanta haka, za ka ci gaba da barin Ƙur'anin, za ka ga surorinsa, ko ka ga makkiyatun ne ko ka ga madaniyatun. Ba wata sura a duniya da za ka gani ka buɗe Ƙur'ani a ce maka tana da alaƙa da wani gari, ko dai ta sauka a garin Makka ko ta sauka a garin wa, a garin Madina. Saboda mai maganar da Alfazazi ya faɗa, ya ce Sabiru wa Uhudun akramul ardi turbatan, dutsen Sabiru inda Makka yake da dutsen Uhudu inda Madina yake, nan ne ƙasar da tafi kowace ƙasa tsarki a gurin Allah. Sai ce muhajiruhu haza, nan inda dutsen Uhudu yake, nan ne inda annabi hijira ya taho, wadalika mab'asu, can kuma dutsen Sabiru can ne inda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka ku duba ku gani yadda su yan Shi'a totally dama ku ajiye su gefe. Kowane ɗan Shi'a yana da aƙida ko abu ne da yake rubuce a littattafansu cewa Karbala ko Inda aka binne Sayyidina Ali ya fi Makka da Madina daraja. Shi yasa suke iya zuwa garin Makka da Madina su tada rigima a ciki. Makka da Madina ne za mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Suratul Hajji. Allah ya faɗi cewa wato waɗanda suka kafirce ma ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladina kafaru wato wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi innal ladina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-akifu fihi wal bad. Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min azabin alim. Da kayi nufin aikin banna a garin Makka ko baka yi ba, Allah sai ya maka uquba, sai ya ɗanɗana maka azaba. To da haka duk musulmi in dai na kirki ne mai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da gaske yake yi, to ya kamata ya zamanto yana ganin girman ƙasar Makka da ƙasar Madina sama da kowane irin gari a duniya. Wannan kuma ita ce aƙidar mu. Shi yasa wasu za su ce wai ba ma yadda a zagi Makka. A'a, akwai siyasa wacce shugabannin Saudiya suke tafiya a kanta, harkar mulki daban, amma ta ɓangaren aƙida to wannan kuma sai dai kai haƙuri. Yawwa, shi yasa da yawa muna roƙon Allah ya azarta su. Wani da ya samu kuɗi, shikenan, in ya je ya dawo shikenan, kun daina rikici da shi. Dan zai je ya ga inda annabin yake a kwance, amma zai ga addinin da ake yi a garinsu ya saba ma inda annabi yake a kwance. Duk wannan shirman ba za ka je ka gana yin shi a Madina ba. Allah ka ji kan Alfazazi da yake cewa bana li kharabi shirki arfa a masjidin takhallafahu fil ardi afdala ma'ahadin falillahi ma ahla maqalata munshidin tazayyanat ad-dunya bi nuri Muhammadin fahallat bihi fi ma'amarin wa tahallati. Allah ka ji kan Alfazazi ya ce bana, annabi ya gina, arfa a masjidin, mafi ɗaukakar masallaci, li kharabi shirki, dan ya ruguza shirka. Shi yasa yana barin Makka ya tafi Madina, ko gida bai fara gina makansa ba, masallaci ya fara ginawa. Sai ya ce takallafahu, annabi ya bar wannan masallacin nasa, fil ardi, a doron ƙasa, afdala ma'ahadin, a matsayin mafificin wajen da yake masaukin da mutane suke zuwa suna dawowa. Shi yasa in aka buɗe kulliya wasu sai kaga suna sa ma'ahad da ma'anar gurin da ake zuwa a je a dawo. Sai ya ce falillahi ma ahala, ka abin mamaki ya tabbata mai ikai daɗin maƙalata munshidin, maganan mai rera waƙa da yake cewa ta zayyana duniya, duniya ta yi haske, binuri Muhammadin, da hasken da annabi ya zo da shi daga wajen Allah na shirya. Sai ce fa hallat bihi, wato sai duniya ta ainihin wato kwalliya da annabi, fi ma'amanin, a cikin aminci, wata hallaci, ta ainihin wato ƙara yin kwalliya ɗin. Ko fa hallat, sai duniya ta sauka wato bihi ga an saboda aiko annabi, fi ma'amanin, cikin aminci, wata hallati, sannan duniya ta yi kwalliya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka wannan ita ce aƙidar mu. Ba ma ɗaukar wani guri mu ce ya fi wani guri sai idan Allah ne ya faɗa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya ba mu ƙa'ida a Ƙur'ani cewa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah shi yake zaɓar abin da ya ga dama ya ce wani ya fi wani, ma kana lahum al-khiyara. To ganin damar Allah ne ya zaɓi Makka da Madina ya ce sun fi kowane gari a duniya. Kuma wannan zan faɗe shi kai tsaye. In ka ce kana buƙatar dalili, sai in ce maka ga dalili, ga dalili, ga dalilin da ke nuna cewa garin Makka da garin Madina ya fi kowane gari a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wa daru nusratihi, da kuma ainihin wato gidan taimakon annabi, wa baladu ansarihi, sannan nan ne garin ansar, mutanen da suka taimaka wa manzon Allah, wa mahallu iqamati dinihi, nan ne inda annabi ya amfani da shi ya tsayar da addininsa, wa madfanihi, nan ne inda aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan wa fiha, a cikin Madina ne akwai masjiduhu, masallacin Annabi, khairu masajidi, mafi alherin masallaci, ba'adal masjidil haram, Bayan masallaci mai alfarma. Da haka za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da kalman almasjidu da kuma almasajidu a gurare a cikin Alƙur'ani da yawa, wanda galibin inda Allah Maɗaukakin sarki ya amfani da kalman almasjidu a cikin Alƙur'ani, za ka ga mafi yawanci yana komawa zuwa ga wa'annan masallatan ainihin wato guda biyu ne. Masallaci mai alfarma, za ku ga cewa yana komawa mafi yawanci zuwa ga waɗannan masallatan guda biyu ne: masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kuma masallacin Makka inda annabi nan ya fara zama. Allah yana faɗa yana cewa: "Qad nara taqalluba wajhika fis sama'i, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka shatr al-masjid al-harami." Masjid al-haram, masallaci mai alfarma, ana nufin masallacin Makka kenan. Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa: "Min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-harami wa innahu lal haqqu min rabbika wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun." Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa: "Min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara li'alla yakuna lin-nasi alaykum hujjatun illa alladhina zalamu minhum fala takhshawhum wakhshawni wa li utimma ni'mati alaykum wa la'allakum tahtadun." Da ku ganin duka ana nufin masallaci mai alfarma, masallacin Makka ne, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Wa qutuluhum haythu taqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al qatl wa la tuqatiluhum inda al masjidil harami." Kakku yaƙe su a wajen masallaci mai alfarma hatta yuqatilukum fihi, fa in qataluukum faqatuluhum, kadhalika jazaa'ul kafirin. Sannan haka za mu ga da ya zo maganan wa atimmul hajja wal umrata lillahi, har ya je inda Allah yake cewa: "Tilka asharatun kamila, zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram, wattaqullaha inna Allaha wa alamu anna Allaha shadidul iqab." Sannan haka za mu ga Allah yana cewa: "Yas'alunaka anil shahril harami qitalun fihi." Sai ce: "Qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi." Sai ce: "Wa kufrun bihi." Sannan wal masjidil haram, da kafirce ma Allah da kuma masallaci mai alfarma, wa ikhraju ahlihi, da fitar da 'yan garin daga ciki, akbaru inda Allah, ya fi girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara faɗa ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'airallahi wala sha'ar harama wala al-hadi wala al-qala'id wala amin al-bait al-harama." Naka bait al-harama a nan wajen shine masallaci mai alfarma din. Da haka a cikin ayar Allah ya ƙara faɗa ya ce: "Wala yajrimannakum shan'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu", wanda yana nufin cewa masallaci mai alfarma ne. Sannan Allah ya ƙara faɗa ya ce: "Ja'alallahu al-ka'abatal baital harama qiyaman lin-nasi." Kun ga ka'abatal harama shine baitul haram din, wash-shahr al-haram wal hadiya, wato wal qala'id, dhalika lita'lamu anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi wa anna Allah bi kulli shay'in alim. Sannan Allah ya ce: "Wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna anil masjidil haram wa ma kanu awliya'ahu in awliya'uhu illa almuttaquna walakinna aktharahum la ya'lamun." Duka wannan. Sannan haka za mu ga Allah yana ce mana: "Kaifa yakunu lil mushrikina ahadun inda Allah wa inda rasulihi illa alladhina ahadtum inda al-masjidil harami." Sai wanda kuka yi alkawari da su a wajen ɗakin Allah mai alfarma. Famastaqamu lakum fastaqimu lahum, inna Allah yuhibbul muttaqin. Sannan haka za mu ga Allah yana cewa: "Aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillahi la yastawuna inda Allah wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin." Sannan Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjidal harama." Kasu kusanci masallaci mai alfarma ba'da amihim hada, wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha, inna Allaha alimun hakim. Sannan Allah ya ce: "Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi." Da haka min al-masjidil haram shine masallaci mai alfarma.
Mun kawo ayar suratul Hajj ɗazu. Sannan za mu ga Allah yana ce mana humul ladina kafaru wa suddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'akufan an yabluga mahilla walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'aratun bighairi ilm, har zuwa ƙarshen aya. Sannan haka Allah ya ƙara faɗa: laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qarib. Da haka za ku ga duk inda Allah Maɗaukakin sarki ya kira al-masjid al-haram, za ku ga yana ɗabbaƙuwa akan masallacin Makka ne. To shine malam yake faɗa, yake cewa wa fiha, ita kuma Madina sai aka jingina masallacin, ake ce masa Masjidun Nabawi, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tare da cewa shi ma masallacin harami ne. Dan ta Madina Annabi ya ce yadda Annabi Ibrahim ya sanya Makka ta zama harami, Allah na roƙe ka ka sanya Madina ta zama harami. Da haka wal maqsudu, abin da ake nufi min ta'zimil Madinati, wajen girmama Madina, huwa ta'zimu hurmatuha ko huwa ta'zimu hurmatiha, shine girmama alfarman Madina din. Wa hada amrun wajibun, wannan al'amari ne wanda ya zama wajibi fi haƙƙi man sakana biha, har cikin haƙƙin duk wanda ke zaune a ciki, aw dakhala fiha, ko ka shiga cikinta, ka je yin umara ko aikin hajji, da abin da zai bayu ka yi ɓanna a ciki, ka tuna cewa wannan ƙasar da ka je fa fiyayyen halitta yana kwance a cikinta. Shi yasa al-Imamu Maliku aka ce ko yawo bai taƙi da takalmi a Madina. Da aka yi masa magana mai dalili, ya ce yana jin kunyar Allah, ƙasar da manzon Allah yake kwance a cikinta yana taka ta da ƙafa. Abin da ya faɗa kenan. Ma yajibu, tare da abin da ya wajaba ala sakiniha, akan waɗanda suke zaune a cikinta, min mura'ati haqqil mujawarati, na kula da haƙƙi na maƙotaka, husnul ta'addub, da kuma kyakkyawan ladabi, fiha, a cikinta. Wadhalika lima laha min al-manzilati wal makana, saboda abin da Makka Madina take da shi na matsayi da daraja inda Allah, a wajen Allah, wa inda rasulihi, da kuma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ya zo cikin littafin Hukukun Nabi a mujalladinsa na biyu, shafi na 493, an kawo wannan magana. Amma yau sai ka ga mutum yana da awasan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma Makka da Madina ba su da kima a gurinsa. Akwai wani gari ko wata ƙasa ya fi ganin ƙimarta sama da ƙasar da Allah Maɗaukakin sarki ya dinga wannan ambatan a ƙur'ani, ya fi ganinta. To shine malam ya ce wa ya ta'akkadu fiha al'amalu salihu, yana ƙarfafuwa a cikinta. In Allah ya jarrabe ka da zama a Madina, to ka dinga yin aiki mai kyau. Wa tazdadu fiha as-sayyi'atu qubhan, da haka sannan aiki mara kyau yana ƙaruwa wajen muni, da sharafil makani, saboda darajar gurin. In kai sallah a masallacin manzon Allah, kai sallah a Najeriya, ba lada iri ɗaya Allah zai bayar ba, dan Allah ya fifita gurin. Haka in kai aikin ɓanna, ba daidai ba ne aikin ɓanna a Makka da Madina da aikin ɓanna a Najeriya. Sannan mutane ya kamata su sani, idan an ce Makka da Madina, kar ku ɗauka ga baki ɗaya ƙasar ake magana. A'a, akwai iya hudud na harami. Sau da ba mamaki mutane su ga ana yin abu a Jidda ko ana yin abu a Riyadh, sai su ɗauko hukuncin Makka da Madina sai su ba Jidda ko Riyadh. Wannan abin kuskure ne. Jidda birni ne wanda kowa yana da alaƙa da shi, amma da ka fito daga Jidda kana so za ka zo harami na Makka, za ka ga akwai inda suke rubutawa daga nan wajen duk wanda yake ba musulmi ba haram ne tsallaka nan wajen. Sai dai in shiga buttu za ka yi, kai shiga ta kai musulmi ne amma ba musulmi ba ne kai ka shiga. Wannan kuma Allah kaɗai ke iya sanin abin da ke zuciyar ɗan adam. Amma haka, amma can Riyadh capital city ne kaman Abuja, duk tarkace da kowa za ka gani. Haka ma Jidda kowa za ka gani a wajen, saboda akwai wajen ruwa da waye da waye, duk kowane tarkace za ka gani a nan. Wannan shine.
Da haka muna roƙon Allah ya ƙara mana san garin Makka da san garin Madina, saboda Allah ya girmama gurin, manzon Allah ya girmama gurin. Wajibi ne ga musulmi duk abin da Allah ya girmama shi da annabi, shi ma ya girmama wannan abin. Kamar yadda muna girmama manzon Allah, muna ƙaunarsa ne dan Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama annabi, ya so shi, ya kuma lizimta mana cewa maso manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka ana nuna mun cewa lokaci yayi, za mu tsaya nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.